Sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Mi Wasmiti, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Mi Wasmiti kashi na 24. Suna fita Adam ya ce, "Wallahi Yusuf, iskancinka ya girmi shekaruna. Ka san Allah, ka fara ban tsoro, zaka cinye min yar uwata ka taune ta ko? Ni ina bin taka yar uwar a hankali." Cikin rawar murya kamar wai mai shirin kuka ya ce, "Adam, za dai ta kashe ni ita. Wallahi Ummi bata sani ba, za ta rasa ɗanta a banza, abin ya mini yawa." Allah sarki Adam, sai ya ji tausayin shi, cikin sanyi ya ce, "Yusuf, Aisha matarka ce, insha Allah ba za ta kashe ka ba. Yau zan samo ma mafita, tunda ka ga dama ni ma yanzu a gida zan je kwana tunda Amira ta dawo gida ita ma." A haka ya dan bashi ƙarfin gwiwa. Tunda aka yi sallan isha'i, Adam ya ja shi suka koma falon Ummi. Baba Bello kuwa da ya je Abuja, a dole Ahmad ya biyo shi da ya san halin da Yusuf ke ciki, dan Adam na gaya mai komai. Gashi tafiyar motoci suke yi don Ahmad ya ce yana son ganin gari kuma za su biya Yola. So haka yasa za su isan dare. Watakila su isa irin ƙarfe 1 zuwa 2 haka. Su kuwa su Yusuf suna zaune, Adam ya tasa Amira a gaba yana ta tura kan Ahmad ƙarami wai ya sha nono. Ummi na kallon su cikin tsokana ta ce, "Adam, wannan da naka fa, wannan ɗa naka fa kure ne, cinye mana ɗiya zai yi." Cikin tsokana Adam ya kalli Yusuf da ke ta bin Aisha da ido ya ce, "Ummi, ai wallahi Yusuf ya gado." Shi kuwa Yusuf ba ta fuska yayi, ya miƙe bi bayan Aisha. Da sauri ya sha gabanta cikin karya murya da limshe ido ya ce, "Aisha." Bata kula shi ba, ta kauce ta juya za ta fita. Da sauri ya kamo hannunta cikin raɗa tare da tsura mata ido ya ce, "Dan Allah ki saurare ni please, ki daina wahalar da ni haka, wallahi ina azabtuwa." Ƙara matso ta yayi cikin tausayawa kan shi ya ce, "Wallahi ji nake kamar zan mutu, ki tausaya dan uwan dan uwanki mana." Da sauri ta dan ture shi cikin murguɗa mai baki ta ce, "Sai me ni me nawa a ciki? Ba abin da ya shafe ni. In ma mutuwa ce ai ba kanka aka fara ba, kuma ba kanka za a ƙare ba. Hanya ce ka je, mu ma muna zuwa. Ai in ma ya manta, uwar da bai ci ta manta ba. Banza so kuwa kuma me za ta iya maka? Wane taimako zan maka?" A hankali ya fara jin ran shi na tafasa. Cikin murtuke fuska ya kamo ta ya matse ta jikin gini, ido a juye ce, "Na mutu ko? Na mutu ko? Na mutu ko? Baki da matsala da mutuwa ta ko? Aisha ni kike gawa haka? Kin kyauta to." A hankali ya kuma sakin ta cikin sanyi ya ce, "Ki sani, ko da yau ko gobe ko next week ko next month ko next year na rasa raina ko lafiya ta, ke ce sila, ke kika kashe ni." Juyawa ya cikin cize lips ɗin shi ya fice kamar zai haɗi zuciya. Yana fita sama ya haura kai tsaye falon Baba Bello ya je ya kwana kan three-seater don bai son damuwa bayan azabar da yake sha. Adam ne ya miƙe ya bi bayan shi cikin sanyi, ya shiga ya same shi kwance da ciki, ya tura hannun shi ta ƙasa ya damƙi mararsa cikin kula ya ce, "Biyayye, me ke faruwa?" Bai yi magana ba sai ƙara matsa mararsan da ya yi sunkuyo wa kan shi yayi cikin kula ya ce, "Ka sha maganin ka kuwa?" Kai ya gyaɗa mai alamar e, sai zufa da ke keto mai. Duk jikin shi ya fara bari, zuciyar shi ta fara harbawa da sauri sauri. Cikin mamaki Adam ya ce, "To amma Yusuf, wannan fa ba shine mafita ba. Ba dama na tabbata a kawai radda maganin zai gaza sama maka nutsuwa. Ka tashi mu tafi part namu, ni zan turo Aisha." Da ƙarfi ya samu ya yunkura ya zauna cikin rawan sanyi ya ce, "Ban son ka barta Adam, ka barta. Me yasa zan barta? Ya zan barta?" Ya taba ya tambaye shi cikin kulawa. Cikin tausayawa kan shi ya ce, "Aisha fa ta ce ba ta sona, ba ta ƙaunar ganina, ta ce ko na mutu ma ba ruwanta, ita bai shafe ta ba. Ga umarni ga ummi na, ita ma ba ta ƙaunar ganina, ko gaisuwa ta ba ta amsa." Lokacin da ya rinka karkarwa.
Sai riƙe mara yake yi a tsorace. Adam ya tallabo shi lokacin da numfashinsa ya rinka fita ba tare da ya koma ba. Duk sai damƙe mara sai yake dafe da ƙirjin shi. Jijiyoyin hannun shi da goshin shi duk sun fita so sama sosai. Adam ya firgita da tausaya mai cikin hassala da tsoro ya ce ya sako ɗakin Ummi ya nufa. A ɗaki ya same ta da Aisha da Maryam har da Amira. Cikin fahimtarwa Ummi ta musu bayanin dawowar Ahmad. Lokacin take take shaida musu Ahmad yana raye kuma yau zai dawo. Cikin tsoro da mamaki da kaduwa duk suka ɗago ido suka zuba mata, baki na rawa. Maryam ta ce, "Ummi, ya Ahmad kuma? Ummi, ko dai mafarki nake yi?" Kamo hannun Ummi Aisha ta cikin zub da kwalla ta ce, "Ummi, ba kya mana irin wannan wasan. Ummi, wannan wani irin zance ne? Ummi, matacce na dawowa ne?" Maryam ne ta ƙara rungume Yusuf ƙarami cikin zub da kwalla ta ce, "Ummi, kina nufin Yusuf ba maraya ba ne? Mahaifin shi na raye? Don Allah ki min bayani." Saukowa ta yi cikin gaskiya da gaskiya ta kamo hannunsu su duka ta ce, "Maryam, na taɓa miki ƙarya ko wasa?" Kai ta girgiza alamar a'a. Cikin sanyi Ummi ta yi musu bayani mai gamsarwa. Gaba ɗaya ido suka rinka bin juna da shi, kowace da tunaninta. Maryam kam ɗauko Yusuf ƙarami ta yi ta rinka kissing ɗin shi. Da gudu ta ture Adam da ke ƙoƙarin shigowa ta nufi part ɗin Nene. A nan ma Nene ta jaddada mata hakan. Ita ko Aisha da Amira sai hamdala suke yi. Cikin faɗa ya ce, "Ke Aisha, ki zo da sauri." Ta isa gunshi cikin murna ta sakalo hannun shi, baki na rawa ta ce, "Ya Adam, Ahmad na bai rasu ba. Ya Adam, wani irin, ya Adam, wani irin godiya zan yi wa Allah? Ya Adam, me zan yi a yau na sa ya Ahmad na farin ciki?" Cikin faɗa ya ce, "Farin cikin Ahmad yakan kasance ne yayin da Yusuf ke cikin farin ciki. Ga ke kuwa baki da buri sai son bakanta ma Yusuf. Ko kin manta Ahmad kan sadaukar da duk wani farin cikinsa da jin daɗinsa ga Yusuf ne? Ahmad can ga Ahmad can ya kusa shigowa garin Taraba, kuma wallahi bai begen ko uwar da ta haife shi kamar yadda yake begen Yusuf. Ga can Yusuf kuma zuciyarsa na ƙoƙarin fashewa." Cikin sanyi ta tsira mai ido, shi ko zama hannun shi ya nufi gun Ummi. Jiki a sanye ya ce, "Ummi, ina jin tsoro kan radda Ahmad zai dawo gare mu, Yusuf kuma ya bar mu. Wallahi Ummi, Yusuf bai da lafiya. Ummi, fushinki na cin ran Yusuf. Ummi, kin san biye yana da matsalar zuciya kam ko?" Cikin ɗan rashin damuwa Ummi ta taɓa baki ta ce, "Adam ba yanzu ya bar nan ba? Ni ban ga mai aka mai ba. Baƙin halin shi ne kawai ya taso." Kai ya jinjina cikin jawo hannun Aisha ya zo nan, yana zo nan da sauri. Ummi ta ce, "Kai Adam, sake min ya, ka fitar mini daga nan, ba inda za ta je." Cikin sanyi ce, "Don Allah Ummi, don Allah ki yi haƙuri." Cikin faɗa ta ce, "Adam, fitar min daga nan." Zai yi magana ta ce, "Ya isa, tafi kawai, za mu rufe ƙofa." Juyawa yi cikin rashin mafita. Da sauri matarsa ta bi shi a baya cikin kula take cewa, "Ya Adam, me ke damun Hamma Yusuf ɗin? A ina yake?" Hannunta ya kamo suka haura sama yana, "Zo mu je ki ga halin da yake ciki fa." Suna shiga Adam ya saki hannunta da gudu ya nufi kan shi, ganin yadda yake juyi a tsakiyar kafet ɗin falon. Yana damƙe da mara sai yunƙurin amai yake yi, kuma ba abin da yake hararwa. Ita ma Amira isuwa ta da gudu tana, "Hamma Yusuf." Shi ko Adam jijjiga shi yake yana, "Yusuf, Yusuf." Shi kuwa sai bin shi da yake yi da fisgar numfashi. Da gudu Amira ta sako ƙasa cikin kuka take kiran Ummi da ƙarfi tana, "Ummi, Ummi, ki zo, wayyo Ummi, ki zo, Hamma Yusuf." Sai kuma ta nufi side ɗin Abba tana, "Abba, ka zo, Hamma Yusuf fa bai da lafiya." Allah sarki, Abba cikin rawan jiki ya fito yana, "Amira, ina Yusuf ɗin? Me ke damun shi?" Cikin kukan ta ce, "Yana falon baba." Ganin ya fito ta kuma yi bakin ɗakin Ummin tana, "Ummi, wallahi Hamma Yusuf bai da lafiya." Aisha da ke kwance gefen Ummin cikin sauri ta miƙe ta zauna. Hannun Ummi ta riko tana zara ido ta ce, "Ummi, ayya Ummi, ki je ki duba shi mana." Lokacin Amira kuma ta shigo duk ta ruɗe. Hannun Aisha ta kamo tana ja tana, "Ki zo ki ga yanda yake." Ganin yadda Amiran ta ruɗe yasa ta bita. Ummi ma ta miƙe ta bita a baya. Suna fitowa falon, Abba na sakowa da sauri yana, "Adam, ɗauko shi mu tafi asibiti." Daidai lokacin su Ahmad kuma suka yi sallama. Da ƙarfi Aisha ta fisge hannunta cikin na Amira. Cikin tsalle da karaɗi ta afka cikin Ahmad, rungume shi ta yi kamar za ta yi mai Dashi cikin jikin ta, za ta dasa shi a jikinta. Ba abin da take furtawa sai ya Ahmad na ya dawo. Ji ihun ta ya fiddo Maryam a guje cikin bugun zuciya. Tana zuwa kuma sai ta yi turus ta zuba mai ido, sai kawai ta durƙusa a gun, sai kuka ya kubce mata. Nene ma sai kuka. Shi ko Ahmad sai murmushi yake yi cikin yanayin shi mai sanyi, ya ce, "Ummi, ina biyayye na?" Ya faɗa yana ture Aisha daga jikin shi. Gabanta ne ya je ya tsaya, sai hawaye kawai a fuskarsa. Durƙusawa yayi a gabanta, ita kuwa dafa kan shi ta yi cikin sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "Allah ya maka albarka." Amin, ya amsa cikin sunkuyar da kai ya isa gaban Maryam da ke ta rusa kuka. Ya rungume ta tana rungume da ɗansu. Cikin murmushi ya buɗe hannu, murya a sakale ya ce, "Ina kike ne, Maryama? Na duba gabas ban ganki ba, na duba arewa ban ganki ba." Jin haka ya sa ta taso ta faɗa jikin shi da ƙarfi. Ya sauke ajiyar zuciya yana mai cike da gode ma Allah da ya mallaka mashi Maryam. "Taho, masoyiyata." Sake Maryam ya juya gun Amira da ke ta sharar ƙwalla, ya ce, "Amira, ba magana ne?" A hankali ta matso shi cikin kuka ta ce, "Hamna, Hamma, Hamma Yusuf fa?" Da sauri ya ware idon shi cikin kaduwa ya ce, "Me ya samu biyayyan nawa? Ina yake?" Cikin kuka ta ce, "Yana falon Abba." Allah sarki Ahmad! Da gudu cikin kaduwa ya haura sama. Baba Bello na biye da shi a baya, su ma su Ummi da suka bi su a baya. Suna shiga Ahmad ya yi kansu. Adam da ke tallabe da Yusuf sai yunkuri yake yi ga rawan sanyi, hannun shi kuwa duk biyu ya damƙe marasa, idan shi a rumtse. Ganin haka ya ruɗe. Aisha tsoro ya kama ta da sauri, jikin tsoro da kuka ta isa gaban shi da sauri ta kamo hannun shi tana, "Hamma Yusuf, ka tashi ka buɗe idonka." Duk da wahalar da yake ciki ya gane muryoyin nan biyu, na Ahmad da Aisha. Cikin kaduwa da tsoro ya buɗe idon shi a wahale, kan fuskar Aisha ya sauke ganin shi. Bai ga Ahmad da ke a gefen shi ba riƙe da hannun shi. Da iya ƙarfin shi ya fisge hannun shi a nata, cikin rawar murya ya ce, "Sake ni, kaki ƙara taɓa ni, ki bar ni. Ba kin ce na mutu ba? Bai dame ki ba. Kun ce da ni na mutu ba Ahmad, da ni na mutu Ahmad ya rayu, ba kwa so na. Shi kuwa Ahmad yana so na, shine kadai mai bin bayana, shine mai bin uzuri, mai bani uzuri. Gashi yanzu na ji Ahmad a kusa da ni, na tabbata kurwar Ahmad ta zo bi kwantawa, zan bi dan uwana, zan mutu ku huta da ganina." Cikin sauri Ahmad ya rungume shi, murya na rawa ya ce, "Biyayye na, buɗe idonka, ba kurwata ba ne ba, ni ne dan uwanka Ahmad, ina raye, ba mutu ba." Ita ko Aisha sai kuka duk ta ruɗe. A lokacin da ta ga ya sauke wata irin nishi, sai kuma ya sake ko ya saki ko inan shi yayi lub da ƙarfi ta faɗa kan shi. Fuskar shi take jijjigawa tana, "Ka tashi," da ƙarfi tana, "Hamma Yusuf, ka tashi, wallahi ban ce ka mutu ba, ka tashi, ina son ka." Kife kanta ta jikin shi cikin tsananin kuka, ta rinka sambatu tana, "Ya Ahmad, ka gaya mishi ni ban ce ya mutu ba, dan Allah Hamma Yusuf, ka tashi. Umi, ki zo ki ce kin yafe mai, zai tashi, ba zai mutu ba." Gaba ɗaya su ma ta sa su kukan. Ne na ce ta zo cikin sanyi ta kamo hannun shi ta ɗan matsa gun Baba Bello ta je, wanda ya zama tamkar an dasa shi, ta ce su ma yayi. Jin haka ya sa Adam ɗauko goran ruwa mai sanyi ya rinka fesa mai a fuska. A hankali ya buɗe idon shi, a hankali ya tsurawa Ahmad ido, sai kawai ya faɗa jikin shi ya rungume shi, ya ruska runguma juna suka yi cikin kuka tamkar yara. Ahmad ba abin da yake dafi sai cewa ba abin da yake sai cewa yake, "Yusuf, insha Allahu za mu rayu tare, ba za mu ƙara yin nesa da juna ba, sai in dai mutuwar gaske ta riske ni." Shi ko Yusuf sai hamdala yake yi lokacin da ya kuma yunƙurin aman ya sake taso mai da sauri. Aisha ta kuma fashewa da kuka ta faɗa jikin shi tana, "Hamma Yusuf, ka gafarce ni, wallahi ban san hakan zai cutar da kai ba." Jin ta a jikin shi ya angaza tunanin shi, cikin rawan hannu ya matse ta a ƙirjin shi, murya na rawa ya ce, "Aisha, ina son ki fiye da yanda nake son raina. Na rayu da son ki a zuciyata tun ban san kaina ba. Ke ce farin ciki na, ke ce hasken rayuwata, kin kasance bugun zuciyata. Don Allah kar ki guje ni." Ƙara matsota yayi ya manna ta, ya manta da kowa a gurin, bai jin kowa, bai ganin kowa a wurin sai ita. Duk ya ruɗe gabaki ɗaya suka juya suka bar falon.
Ganin yana mammatse 'yar matarsa, tuni ciwon mara ya fara tsakararsa. Suna fita ya tallabo fuskar ta, ya tsura mata ido cikin rawan murya ya ce, "Aisha, kin yadda da ni? Ki yadda da bakunci na cikin rayuwarki, ki taimaka min, ki bani haƙƙina." Idon ta ta rumtse cikin bugawar ƙirji da tsoro, ta manna bakinta kan lips ɗin shi da suke ta rawa. Jin bakinta kan nashi ya sa shi kiɗimewa, ya gigice. Cikin rawan hannu ya tura hannuwan shi cikin rigar baccin da ke jikinta. A hankali ya sauke ajiyar zuciya, ita ko tsoro ne ya rufe ta jin yadda ya cafke ta. "Oh Amrita," shine abin da Yusuf yake faɗa yana juya ta kamar waina a cikin tanda. Yana wani irin nishi fitarwa, wani irin nishi yake fitarwa kamar tsohon zakin da ya shekara bai ci abinci ba. Aisha kam ta tsorata da halin da hamman nata yake ciki. Ga wani feeling da take ji na tsananin bukatarsa, kawai sai ji ta ya sure ta, ya yi part ɗinsa da ita. Yana zuwa ya azata kan bed, ya fara balle rigar jikinsa, ya wullar da ita, ya yi jifa da wandon. Aisha tana gani ta rintse ido, kawai sai ji ta yi an ja rigarta ana shafo mu cibulankenta. Abubuwan da suka mafi ɗaukan hankalinsa kenan, yana cafkarsu da saki wata irin ƙara da ta fidda Hamma daga hayyacinsa. Bakin nan ya kama rawa ba shiri, ya cafki bakinta, wani irin zazzafan romance yake mata wanda bai taɓa mata irinsa ba. Tun tana jurewa har ta fara mai da martani. Kwata-kwata Hamma Yusuf ya fita daga duniyar ya tafi wata. Haka ma Aisha wani irin feeling take ji wanda kawai take buƙata. Nonuwan cibulanken nan nata kuwa sun sha tsotsa kamar za a guntsile su dan kan za a guntsile dan kan kawai shine ɗin da ke shi kawai kake ji a ɗakin, baka jin komai. Can ya cafki cibulankenta yana gurnani yana mutsutsuka, can kuma sai ta ji ɗif ya ɗauke wuta kamar wanda ya suma, ya kankame ta some. Can some minutes later sannan ta ji ya ja ta yana faɗin, "Amrita, Allah ya miki albarka, kin shayar da ni daɗin da ban taɓa sha ba a yau." A zuciyarsa faɗa yake, "A haka ma na kere daɗi na in har in na ga na shiga wannan ko ƙorama, garin daɗi na nesa." Kawai wani kilan smile ta ga yana yi, bata san me yake tunani ba. Ita kanta yau ta buƙatu da kasancewa da hammanta iya buƙatuwa. Tana wannan tunanin ta ji ya sunkuce ta. Sun yi toilet, a toilet ɗin ma sun fi awa suna abu ɗaya, shine murza cibalanke da shan su kamar sabon jariri. A cikin gida kuwa suna shiga kowa ya yi ɓangaren sa. Ahmad tunda suka shiga yake kallon Maryam kamar ya mai da ita ciki. Su Ummi kam da Nene kowa ɗakinsa ya yi sabida sun fahimci abin da yake damun Yusuf. Ga kuma Ahmad da suka ga yana bin Maryam da wani kallo, ko ba a ce musu ba. Matsayin su na manya sun san ma'anar kallon. Adam kam yau ya samu damar shakiyanci, sai dariya yake ƙasa ƙasa. Yewa Ahmad sallama wanda har ya kai kusa da Maryam ya danki hannunta sun yi ɗaki, sai ɗagawa Adam hannu yayi. Suna shiga ya rungume ta, a tare suka saki wata ajiyar zuciya mai ƙarfi. Maryam ta saki kukan murna tana sauke Yusuf ƙarami a bayanta. Yayi wuf ya karɓe shi yana hamdala da Allah ya nuna masa kwansa a duniya. Sannan ya je ya kwantar da shi a gefen bed, ya dawo gun Maryam. Yana zuwa ya yi mata wata runguma ya fara ya mutsata, abinka da gauran shekara da watanni. Kisses ɗinta yake yi kamar ba gobe, ita ma tana mayar mai. Ranar Ahmad ya yi kukan daɗi ba adadi. Asuba ta gari Lobas. Gari na wayewa gida ya fara cika da 'yan taya farin cikin dawowar Ahmad. Rabi Usman Haidar iyayen kuka kenan har sun fara kukan murna. Abdul da Sadiq sai murna ake barin su kaka Inayi da Inna da Baffa ba magana an cika. Sai yanzu su Hamma Yusuf suka fito shi da Aisha. Shi fa tun da ya ji Ahmad bai mutu ba yake jin domin wata matsalarsa, duk wata matsalarsa ta kau. Kana ganin sa kaga sabon ango, sai yar ramar da ya yi ta azabar ciwon marin da ya sha. Yana zuwa suka yi runguma juna shi da Ahmad da Adam.
Suna murna. Aisha kuwa hannun Ahmad ta ja tana, "Ya Ahmad ɗina, wai wace irin murna ya kamata na yi ne?" Su baki abin magana aka yi wuf aka ce party za a haɗa mana kawai. Hamma Yusuf yana zaune yana latse-latse a waya kamar hankalinsa baya kansu. Nan ko komai ake hankalinsa yana kan Amrita. Kai, in na ce muku zan rubuta iya maganar da family ɗin an suka a ranar, zai iya cika page ɗin nan. Ban gama ba, sai dai na takaita. Ranar an yi walima da ciye-ciye, kowa yana farin cikin hala. Haka aka watse da alkawarin za a je a gyara wasu Ahmad gidansu gobe sai su koma. Taro ya tashi, kowa ya tafi yana murna. To, masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.